Assalamu alaikum warahmatullah. Janar Salifou Mody ya ce ma 'yan Nijar su gane, ƙasanmu ƙasa ce tana cikin wuri mai mahimmanci ga duka duniya. Mu ƙasa ce wanda muna da source na energy, rana da iska da ruwa da charbon da uranium, ga arzikin petrol, ga arzikin duwatsuna na ma'adani masu mahimmanci, su zinariya, su diamond da sauransu. Ya ce abu ne mai mahimmanci, ku zo ku ji me ya faɗi mana. To kamar da yadda muka gani jiya, minista na tsaron ƙasa, Janar Salifou Mody ya yi bayani. Wannan mun gaya muku cikin program ne wanda yanzu hukuma ta mu ta Nijar za ta sa dukkan ministrori su zo gaban tele a yi musu tambaya su faɗi aikin da suka yi daga wata 18 tun kamawansu har zuwa yanzu. Yanzu mun fara da General Salifou Mody. Da farko dai tambayan da aka yi ma General Salifou Mody na halin da ƙasar mu take na harkan tsaron ƙasa kafin a zo a yi wannan zuwa na CNSP. Ya ce lokacin da kafin su zo, lokacin ana siyasa, harkan tsaron ƙasa haraka ce kawai kamar ma ana nunawa ne ana yi, amma ba da gaske ba ne. Abu ne wanda su 'yan siyasanmu sai su je suna nuna kamar cewa ƙasanmu akwai tsaro, amma kuma a ƙasa su sojawa sun san da cewa babu wani tsaro, kuma su ma 'yan siyasan magana amma sun yi kunnen uwar shege. Ya yi maganan ya ce an kawo musu sojawa na wasu ƙasashe wanda ba nasu ba, suna neman su tsare su, su kuma ba tsaro ba ne suke. Kenan kawai harkan tsaro a ƙasa shine a cakule take, amma kuma sai a riƙa nunawa da ke dan dai akwai turawa a cikin ƙasa kamar akwai zaman lahiya. Aka tambaye shi to menene strategy su, menene abin da suke so su yi don su kawo tsaron ƙasa. General Modi ya ce mana babban strategy mai kyau ita ce wanda suka ɗauka su yi aiki da sojawa da 'yan ƙasa. Sojawa a gaba da bindigogi, kuma 'yan ƙasa suna kama musu. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci tun da aka fara wannan tahiyyar ta CNSP da ake yi. Dole 'yan ƙasa mu kama ma sojawa. Ai mun ga wani abu mu kira mu faɗa musu. In mun ji wani abu ko kuma wani taro mu kira mu faɗa musu. Suka sa nambobi wanda za a riƙa kiran FAN, wanda za a kiran gendarme, wanda za a kiran police. Strategy ce wanda a duka duniya babu inda ake tsaron ƙasa na kirki kamar soji da 'yan ƙasa su haɗa kansu su tahi. Soji da bindiga, 'yan ƙasa kuma su ne kameran sojawa a cikin ko'ina, su ne kunnen sojawa a cikin ko'ina. Daga sun ji ko sun gani su kira su faɗi. Wannan shirin tsaron ƙasa na kirki ya kamata 'yan uwa mu ci gaba da wannan abun. Ya ce abu ne wanda ya kawo resulta, ya kawo natija mai kyau. Cikin strategy su kuma ya yi maganan ɗaukan sojawa da suka yi. A 2024 ya ce kaɗai sun ɗauki sojawa fiye da 18,000 wanda ana nan ana ba su kaye, ana ba su entraînement, kuma sayan kayayyakin yaƙi. Ya ce ba wai kawai saya ba suke kawai dan dai an saya, a'a, yanzu kayayyaki suke saya na kirki wanda za su kama ma sojawa in sun shiga daji ba su firgita, ba su tsoro, tunda sun san sun shiga ne da kayan aiki na kirki. Kenan suna sayan motoci blindé na kirki, har da jirage na yaƙi da drone drone wanda suke taimaka ma sojawan wurin tsaron ƙasa. Cikin kuma alaƙa tsakanin Niger da ƙasashen waje wanda ake kira diplomatie militaire, harkan kenan soji da soji na Niger da ƙasashen waje, General Modi ya ce masha Allah, yanzu dai kam abu ne ake yin shi mai kyau cikin transparency, cikin amana, kuma ba cikin sharaɗi ba a da wanda kawai ce mana ake ga inda za ku sai kayan yaƙi ko kuma ga inda za ku bari. Ya ce yanzu muna alaƙa da su China, da su Egypt, Turkey, Iran a kaɗan, Rasha kuma. Ya ce wannan alaƙa ce wanda daman tana nan, ba wata sabuwar alaƙa ba ce, amma wa'innan ƙasashen guda huɗu da ya kira ya ce su ne wanda har sun kawo attaché militaire a cikin ambasadarorin su. Kenan za a ƙarfafa ƙarfin alaƙa wurin sayan kayan yaƙi, wurin aika sojawa su riƙa entraînement da sauransu. Maganan kuma tsaro tsakaninmu da AES. Ya yi maganan wannan sojawan da aka yi sojawa guda na ƙasashen AES, sojawa ne daga Mali da Niger da Burkina wanda an haɗa su sun zama soji guda. Ya ce akwai soji 5,000 wanda aka hidda su tsantsa don su riƙa wannan tsaro na harkan AES kinan kaɗai ita. Yanda za su riƙa aiki cikin wannan tafiyan shine na cewa soji ne wanda ana iya tada su a motsa su daga ko'ina cikin kowane lokaci. Sojawa ne wanda suna ba juna labari. Idan akwai wani abu a Mali, akwai wani abu a Burkina, akwai wani abu a Niger, kowane soji na wannan ƙasan cikin wannan 5,000 kin suna iya shiga su je su yi abun da ya kamata su yi na tsaron ƙasa, kuma kam suna iya ba labari. In wasu 'yan ta'adda a da sun gudu sun shiga wata ƙasa daban, kenan sun sha. To.
To a yanzu a hilin IAS abun nan ya ƙare. Duk ɗan ta'addan da ya gudu ya shiga Burkina ko Mali, Nijar za ta gaya mai kuma dai kam duk yanda ake an gama da shi. Ya ƙara nunawa da cewa ƙasarmu Nijar fa ƙasa ce yanda ya kamata wai ba kawai zancen uranium ba muke tunanin arzikin Nijar. Nijar ƙasa ce strategic, ƙasa ce mai mahimmanci a harkan duniya. In an diba kaɗan ya ce harkan energy. Harkan energy, Nijar ƙasa ce wanda a tsawon shekara duka akwai rana. Nijar ƙasa ce da akwai iska. Nijar ƙasa ce da akwai ruwa. Nijar ƙasa ce muna da charbon. Akwai abubuwa masu mahimmanci da yawa banda.